Sai dai kafin mu ci gaba, yau da raddi za mu fara. San idan ba raddi ba addini sosai. Yawa. Kuma za mu yi raddi ne akan maganganun da wasu cikin malamai na Izalan Jos suka yi akan matsayi na sallan tarawihi. So, saboda haka matsayin sallan tahajjudi da tarawihi, menene matsayinsa a addinin Musulunci, da kuma yadda wasu suke mai da shi bid'a. Da cewa ba mu san ta ina suka samo maganan cewa sallan tahajjudi bid'a ba ne, abu ne wanda suna da wani magabaci wanda ya gabata akan wannan, ko kuma batu ne na son zuciya. A maganganun da wani yake yi akan cewa wannan sallan wai annabi bai yi ba, to shine muke so mu dan kada kura ma wasu dalilai da sun tura ƙalubale. Kuma na ga alhamdulillahi, Malam Baffa Hotoro ya amsa ƙalubale wa Kantana akan ya fito a tattauna, amma har yanzu bai yi magana ba. To za mu baje karatun cikin sunan a yau. Idan mun baje, mu kuma mu tura ƙalubale wa Burhan ya fito a tattauna da shi. Tunda Malam Baffa ya ɗauki Kantana, to ku bar mana Alburhan ya fito a zauna da shi idan dai har gaskiya yake nema. Magana na babin ilimi, ba wani maganan wane ya shekara 30 yana da'awa, wane ya shekara 5, wane ya shekara 10. Batu ne na gaskiya ake nema. Saboda idan Kantana gaskiya yake nema, al'umma yake so su fahimci ina aka dosa. Da'awarsa na cewa tahajjudi bid'a ne, yana so ne al'umma su daina dan su gane gaskiya. To ya amsa kiran da Baffa Hotoro ya masa, ya zo a zauna domin al'umma su fahimci ina bakin zaren yake. Abinda za mu karanta yanzu ƙalubale ne zuwa ga Alburhan. Matukan Alburhan damuwansa shine gaskiya ta fito kuma al'umma su gane idan abin da muke kai ba daidai ba ne, dan mu dawo kan daidai ɗinsa da yake ganin daidai ne. To ka amsa kiran kai ma daga yau ko daga yanzu, idan mun gama karatun zuwa gobe har zuwa Ramadana ta fita. Kar ka bari Ramadana ta fita ba a tattauna da kai ba, dan da ka sa mutane a cikin haira. Idan ya tabbata ba mu da gaskiya akan tahajjudin da muke yi, ba mu da magabaci akan haka, wallahi za mu bari. Idan ya tabbata ku ne baku da dalili, to dole ne ku ajiye fahimtan ku, ku kama dalilin da magabata suka rayu akai. In ba haka ba kuma ya tabbata tsagwaran son zuciya ne a jikin ƴan Izalan Jos, ba gaskiya suke nema ba. Ina ba ta an gane. Allah ya sa mu dace. Za mu yi bayanai matsaya na ilimi akan wannan tattaunawa, amma ina mamaki lokacin da ɗan Izalan Jos zai bayyana ce wannan sallan wai annabi bai taɓa yin tahajjudi ba. Ban san ta ina suka samu wannan maganan ba, cewa kuma wannan tahajjudin wai bid'a ne. A ina aka samu wannan magana? Waye cikin magabata taɓa kallon tahajjudi ya ce mata bid'a ne bi ma'anaha ad-daqiq, da in an yi ana samun laifi? Allah ya sawake. Bari mu fara da littafin Aunul Ma'bud, sharhin wa ala sharhi Sunan Abi Dawud, na wato ainihin Imam Abu Dawud, sharhin Imam Shamsuddin ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kenan. A cikin wannan littafi a mujalladi na 3, a cikin wannan littafin mujalladi na 3 a shafi na 170 daidai, ƙarƙashin hadisi na 1373, yayi magana akan halaccin yadda sallan ta zo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi. To shi yasa nake mamakin yadda dan Izala kuma ɓangaren Jos zai fito ya ce wannan sallan wai annabi bai yi ba, har yake kiranta da suna bid'a. Kaman yaya? Yana faɗa yake cewa haddasana al-Qa'nabi an Malik bin Anas an Ibn Shihab an Urwa bin Zubair an Aisha zaujin Nabiy sallallahu alaihi wa sallama, daga matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Nana Aisha, tace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, tace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, salla fil masjidi, yayi salla a masallaci.
Fa salla bi salatihi nasun, sai mutane suka fito suka yi sallah, suka yi sallah da sallansa. Abin da mutane suka bi shi sallah. Summa salla min alqabilati, a rana na biyu ya sake fitowa ya zo yayi sallah. Fa kasuran nasu, sai mutane suka yawaita a cikin masallaci a wannan rana. Summa jitama'u min al-lailati thalithati, suka sake haɗuwa a rana na uku, sallan tahajjudi. Falam yakhruj ilaihim rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya kasance manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi bai fito ba. Falamma asbaha, lokacin da wato ainihin gari lokacin sallan asubahi yake dan gari ya fara wayewa, kala sai ya ce yake cewa qad ra'aytu alladhi sana'tum. Manzo Allah ce hakika na ga abin da kuka aikata, na ga abin da kuka aikata a jiya. Falam yamna'ani min al-khuruj ilaykum, ya ce ba abin da ya hana ni in fito zuwa gare ku in zo mu yi sallah a rana na uku, illa anni khashitu an tufrada alaikum, sai dai face ni ina jin tsoro ne kada a farlanta akan ku. Sai ce wa zalika fi Ramadan, wannan ya faru ne a ina? A watan Ramadana. To wannan hadisin yana gwada manzon Allah ya fito yayi sallar sau nawa? Sau biyu. Kazalika kuma rana na uku bai mena ba, bai fito ba. To bari mu ji maganar malamai akan wannan. Suka ce salla fil masjidi, riwayan Imam al-Bukhari ya zo, inji Ibn al-Qayyim kenan, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a wannan littafi sharhin Sunan Abi Dawud da ake kiransa da suna Aunul Ma'bud, ya ce kharaja laylatan min jawfil layli yusalli fil masjid. Manzon Allah ne ya fita a cikin dare yana sallah a masallaci, sai mutane suka zo muqtadina bihi bi salatihi unasun, bi salati unasun ay muqtadina bihi, sai mutane suka zo suna koyi da shi a cikin sallarsa. Wa inda al-Bukhari, a wajen Imam al-Bukhari ya ce fa asbaha an-nasu fatahaddasu, sai mutane suka wayi gari wato ainihin suna koyi da sallansa. Summa salla min al-qabilati, a rana na biyu ya fito zai sallah, ai ya ce al-lailata ath-thaniya, a rana na biyu. Summa sharma'u min al-lailati as-salisa, sannan suka sake haɗuwa a rana na uku. Wa inda al-Bukhari fa kathura ahlul masjid min al-lailati as-salisa, ya ce mutane sai suka yawaita a rana na uku. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya fita, fa salla, yayi salla, fa sallu bi salati, suka yi sallah da sallansa a rana na uku. A riwayar Imam al-Bukhari falamma kanat al-lailati ar-rabi'a, a rana na huɗu da ya zo, ajaza al-masjid an ahlihi hatta kharaja li salati subh. Sai gashi sai masallaci ya gaza ɗaukan mutane saboda yadda aka cika makil. To manzo Allah sai yake fitowa, sai ya ce fa inni khashitu an tufrada alaikum. Manzo Allah ce ina jin tsoro ne kana fallanta akan ku, ya ce salatu tarawih, sallan tarawihi ɗin nan. To su suna cewa salatu tahajjud, salatu tahajjud da salatu tarawih. Wayannan salloli, salatu tarawih ba manzon Allah ne kira ta da suna salatu tarawih ba, malaman fiqh ne suka sa mata suna. Kamar yadda wato ainihin tahiyatul masjid ba manzon Allah ne ya sa mata suna tahiyatul masjid ba, sunanta raka'ataini khafifataini, ai raka'o'i guda biyu wanda suke masu sauƙi, haka annabi ya kira su. Amma malaman fiqh sai mun ce mu ne tahiyatul masjid. To haka salatu tarawih sunanta qiyamul layl. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama. Sai malamai suke cewa salatu tarawih. Me yasa suka kira ta da salatu tarawih? Li'anna al-imama yastarih fi arba'i raka'atin. Suka ce saboda liman yana hutawa a duk lokacin da ya raka'a huɗu yakan zauna ya huta sai ya sallama. Saboda haka aka kiranta da suna at-tarawih. Amma ba annabi ne ya sa mata suna tarawih ba, sunan da annabi yake kiranta qiyamul layli. Wannan ma tahajjudi a da ce akwai sunanta a cikin Alqur'ani, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Amma ka gane cewa duk wani sallah wanda sai ka yi bacci tukunna sai ka tashi ka yi shi, sunansa tahajjud. In dai sai da ka kwanta kai bacci sai ka tashi kai, sawabin a Ramadana ko a wajen Ramadana, sunansa mene? Tahajjudi.
Ina fatan kun fahimta ai. Wannan kenan. Saboda haka kenan ashe wannan sallah annabi yayi, cewa annabi bai yi sallan tahajjudi babbakin jahilci ne. Fitowar rana. Yawa. Wannan kuma da hadisin da Nana Aisha ta bayar fa, kanin babanka ne ya rawaito shi? To saboda haka bakin jahilci ne fitowar rana ka fito ka ce wai annabi bai sallan tahajjudi, wai bai taba yi ba. Wannan jahilci ne wannan. Allah ya sawake. Saboda haka ya ce haka aka dinga sallan manzo Allah yayi wannan. Sai ya kawo wani magana a ƙasa ya ce wa kana Umar radiyallahu anhu, ya ce Umar Allah ya ƙara masa yadda ya kasance ya qulu fi jam'ihi annas ala jama'atin wahida. Yace Umar radiyallahu anhu lokacin da ya hada mutane da limami ɗaya sai ya ce ni'matil bid'atu hazihi, ma dalla da wannan sabon abun. Wa innama sammaha biɗa. Kaji Umar ya kira ta da suna biɗa ne. Kai ba balarabe ba ne, bakin fata ne, bahaushe kai. Ka saurara ka ji malamai masu karatun addini larabawa yadda suka fassara wannan ma'anan ni'matul bid'atu hiya ko ni'matul bid'atu hazihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa innama sammaha biɗa, Umar ya kira ta da suna biɗa ne bi itibari suratiha, dubi zuwa ga mene yanayinta. Fa inna hadha al-lishma muhdasun ba'dahu sallallahu alaihi wa sallam, domin wannan haɗuwa a bata limami guda ɗaya ya faru ne bayan rasuwan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa bi itibari al-haqiqa, kuma dubi zuwa ga haƙiƙaninta, fa laysat bi bid'atin bi ma'ana shar'i, ba wai ana nufin biɗa da ma'anar shari'a in ka aikata da ka aikata laifi ba, a yana nufin biɗa da ma'anar larabci. Shi Umar balarabe ne, duk abin da ya kasance an farar da shi a wannan lokacin to za su kira shi da suna biɗa, kamar yadda Allah ya siffanta, kamar yadda Allah ya bayani akan badi'us samawati wal ard, daga albad'u ne na biɗa, makagin sama wanda ba tare da ya ga samfuri a wajen kowa ba. To ya kake jin za mu kyala fassarar da aka yi sama da shekara 1000 da shekara 700 da shekara 500, mu ɗauki fassarar ka kai bakin fata kawai dan Najeriya naka shine daidai, duk wayannan malaman fassarar suka yi ba daidai ba ne. Sai ya ce da annahu sallallahu alaihi wa sallama innama amarahum bi salatihi fi buyutihim, manzo Allah ya musu umarni su yi sallah ne a cikin gidansu, li'illatin hiya khashyatul iftiraq, saboda illa a wannan lokacin. Me illan? Shine yana tsoron kar a fallanta wa mutane. Shi kuma manzon Allah laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Shi raufun ne, ma anittum ne harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, saboda tausaya mana da yake shi yasa. Ina fata an gane wannan kenan. Sai ce wa qad zalat bi wafatihi sallallahu alaihi wasallam, tunanin za a iya fallanta ta ta riga ta gushe da rasuwan annabi. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallan, Umar kuma shi ya zo ya hada akan limami guda. To ba mu san me yasa kuke inkari akan cewa sallan ba ta da asali ba. Ba ta da asali annabi yayi, dama abin da annabi yayi kan zama bai da asali ne, ko da ya ji tsoron kara fallanta wa mutane. Kuma sannan ya aka yi Umar ya sanya limami ya ja mutane sallah kuma sahabbai su fito su zo su bi sallah duk akan abin da bai da matsayi? Sai ku ne yau kuka gane bai da matsayi, kuma ba wanda ya inkari a wajen su. Kar ka manta fa Ubay ibn Ka'ab shine limamin, kuma yana cikin limamai masana alqur'ani mai girma, mahaddata alqur'ani, malamai a lokacin annabi, kuma ya san abun ba addini ba ne, kuma su ba sa haɗin baki, kuma ya zauna ya ja limancin abun. Duk wannan fa su ba su gane ba, su sahabban ba su gane ba, kuma ba su fahimci illar abun ba. Sai wani yanzu a yau baki dan Najeriya shine zai fahimtar da kai wai biɗa ne wannan. Allah ya sauke. A gefe guda kuma abin da sahabi yayi yaushe yake zama biɗa? Manzo Allah da ya ce mai ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin addu 'alayha bin nawajiz.
Yaya abin da Umar yayi mina wa Umar min al-khulafa, Umar yana cikin khulafa, duk abin da Umar yayi ba za a kira shi da suna biɗa ba, saboda ya zamo aiki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da certificate ma wanda ya aikata. Saboda haka addini ne abu, addini ne abu. Ina fata an gane wannan kenan. Hadisi na gaba, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, shi ma Imam Abu Dawud ya kawo shi, hadisi na 1374. Yace haddathana Hannad, haddathana Abdatu an Muhammad bin Amr an Muhammad bin Ibrahim an Abi Salama bin Abdurrahman an Aisha ta qalat, tace kana an-nasu yusalluna fil masjidi, tace fi Ramadana auza'an. Tace mutane sun kasance suna sallah a masallaci a Ramadana auza'an, kowa gurub gurub, kowa yana yin nashi a gefe, ai mutafarriqina daban-daban. Fa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace sai manzo Allah ya mun umurni. Kaji, manzo Allah ya mun umurni. Fa darabtu lahu hasiran, tace naje na shimfida masa daddumansa, na shimfiɗa masa taburmansa. Fa salla alaihi bi hazihi alqissa, sai manzo Allah yayi sallah da irin kissan da muka karanta dazu. Yayi sallah ranan farko suka bi shi, yayi rana na biyu suka bi shi, ya fito rana na uku suka bi shi, rana na huɗu suka cika masallaci ki fitowa. Kuma ka zo ka ce mana wai bai yi ba, kai asuwa. Allah ya sauke. Kale ya ce ta'ani annabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce tana nufin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sai ya ce ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, amma wallahi ma bittu lailati hazihi bihamdillahi ghafilan. Manzon Allah ce ban kwanta a wannan daren dan ban ji abin da kuke faɗa ba, ko kuma dan na san ba ku cikin masallaci ba, a'a ina sana kun zo masallaci. Wala khafiya alayya makanakum, kuma bai ɓuya mun cewa kuna nan a wajen ku ba, iyaka na ki fitowa ne kawai dan kar a fallanta muku ita. Kaji magana yadda yake? Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi sallan tahajjud. Yayi. Malam, me zai tabbatar maka da yayi? Shine hadisan da za mu sake da za mu karanta, hadisin da za mu karanta a gaba, gashi na nan. Hadisi na 1375, gashi nan a cikin Aunul Ma'bud. Wannan duk dalilai ne da suke gwada Annabi yayi. To ga kuma da yake dada fitar da zahirin abin akan Annabi yayi. Yace haddathana Musaddadun, haddathana Yazid bin Zuray', akhbarana Daud bin Abi Hind an al-Walid bin Abd الرحمن an Jubair bin Nufair an Abi Dharr, hadisin Abi Dharr. Kale ya ce sumna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Ramadana. Yace mun yi azumi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Ramadana. Falam yaqum bina shay'an min ash-shahri hatta baqiya sab'un. Yace manzon Allah bai tsaya mana tsayuwan dare a cikin sallah ba sai da ya rage azumi ya kai 23. Kuna ji? Faqama bina, sai manzo Allah ya tsaya yayi mana sallah hatta zahaba sulusal layl, har ɗaya bisa ukun dare ya tafi. Falamma kanat sadisa, ranan 24 sai ya sake fitowa. Lam yaqum bina, bai tsaya ya mana sallah ba. Falamma kanat al-khamisa, rana na 25 sai ya fito, qama bina, ya tsaya yayi mana sallah hatta zahaba shatrul layli, har sai da ɗaya, har sai da mene, rabin, kusan rabin ukun dare sai da ya tafi. Fa qultu, ya ce sai nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, law naffaltana qiyama hadhihi al-laila, da ma mun cika soran daren gaba ɗaya muka tsaya muna sallah. Sallah me nake nan? Wai sallan me mala? Wai kai wani daƙiƙi ne baka ganewa? Wani sallah ne wannan? Kala sai ce, fa kala sai ce, manzo Allah sai ce, innar rajula, manzo Allah ya ce lalle mutum, iza sallama al-imami, idan da zai yi sallah tare da liman, hatta yansarifa, har liman ya juya kafin tukunne yanke sallan ya tafi gida shi ma, usiba lahu qiyamu lailatin, za a bashi lada ne kaman ya tsaya tsayuwan dare. Kale ce falamma kanatir rabi'a, a rana na huɗu Da muka fito, lam yaqum, manzon Allah sai bai fito yi sallah tare da mu ba. Falamma kanat salisa, rana na uku, 27 kenan, sai manzon Allah ranan 26 manzon Allah bai fito ba. Ranan 27 sai manzon Allah ya fito. Jama'a ahlahu wa nisa'ahu wan nas, sai ya tara mutane da iyalansa da matansa da mutane. Faqama bina, ya tsaya ya mana sallah, hatta khashina an yafutana alfalahu. Yace sai da muka ji tsoron ma kada ya kasance ba za mu samu suhur ba. Kai da kiki, ka koma makaranta, ka je a karantar da kai. Yawa yanzu wani dan Allah wani jaki ne ba zai gane wannan ba dan Allah. Wannan duk inda kake kai ka kake so mutanen nan su gane, sai sun bata maka rai. Wannan karatun da Allah ka ga mun wani dole ne ba zai gane shi ba. Cewa yayi hatta khashina an yafutana alfalahu, har sai da suka ji tsoron suhur ya kasance ya kubuce musu, ba su samu daman yin suhur ba. Wani sallah ne ake yin sa kusa da suhur? Kala sai ya ce, sai nace, qultu, sai nace, wa mal falahu, menene al falahu? Kala sai ya ce as-suhur. Lokacin suhur sai da muka ji tsammanin cewa zai iya kubuce mana. Summa lam yaqum baqiyata shahr, ya ce to sauran watan kuma manzo Allah bai fito ba, sai ya bar mu kowa ya a gida abin sa. Dan Allah malam, me abun duhun kai a cikin wannan hadisin? Wannan hadisin fa ba marwaci mutum ɗaya ba ne ya rawaito. Ka jin shi a cikin Aunul Ma'bud, hadisi na 1370 da nawa? Da 75. Gashi nan cikin Abu Dawud a Aunul Ma'bud, taho cikin Tirmizi, Tuhfatul Ahwazi na Al-Mubarakafuri a mujalladi na uku, bi sharhi wato ainihin Jami'it Tirmizi. Bari ka ji sai da ya rawaito wannan riwayan ita ma. Ga ta nan, ka je ka nemi da sharhin ka karanta, zaka fi fahimta gaskiya kake nema. Tuhfatul Ahwazi bi sharhi Jami' at-Tirmidhi, babi guda Imamu Tirmidhi yayi, ya ce babu ma jaa fi qiyami shahri Ramadan, babi da ya zo zai yi magana akan tsayuwan dare a Ramadana, tahajjudi kenan. Yace haddathana Hannad qala haddathana Muhammad bin Fudail an Dawud bin Abi Hind an al-Walid bin Abdurrahman al-Jurashi an Jubair bin Nufair an Abi Zarr qala, ya ce sumna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ce mun yi azumi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, falam yusalli bina, sai aka waye gari bai yi sallah na dare tare da mu ba, hatta baqiya sab'un min ash-shahri, sai da muka kai 23 a cikin watan Ramadana. Faqama bina, sai ya tashi, hatta zahaba ya faqama bina, ya tashi yayi mana sallah cikin dare, hatta zahaba sulusul layl, har sai da muka ɗauki 1 bisa ukun dare muna sallah. Saboda haka wanda kaga suna sallah suka fara sallan dare ƙarfe 12, kar ka zarge su. Wanda ya fara sallan sa ƙarfe 10 zuwa 12 ya idan, kar ka zarge shi. An gane wannan? Summa lam yaqum bina, ya ce manzo Allah bai sake tsayuwa ya mana sallah ba fi sadisati, a rana na nawa? A rana na 24, lokacin azumi sauran kwana 6 ya kare kenan, an yi 30. An gane? Wa qama bina, ya ce bai mana sallah ranar 24 ba. Wa qama bina fil khamisati, sai ranar 25 sai ya zo ya mana sallah, hatta zahaba shatrul layli, har sai da ya kai kusan 1 bisa 3 na rabin dare gaba ɗaya. Fa qulna lahu, sai muka ce masa, ya Rasulullah, muka ce masa, ya manzon Allah, an je can kusa da lokacin ina kenan? Lokacin suhur. Law naffaltana baqiyata laylatina hazihi, ya ce da ma ka ƙarasa mana sauran sallar, muka ƙara har zuwa sauran daren muka cinye. Fa qala, sai manzo Allah ce, innahu man qama ma al imami, manzo Allah ce duk wanda ya tsaya tare da liman hatta yansarifa, har liman ya juya ya idar da sallah, ko ce da balahu qiyamu lailatin, Allah zai rubuta masa ladan yayi tsayuwan dare gaba ɗaya. Me baka gane ba dan Allah? Wai me baka gane ba a cikin nan? Me baka gane ba? Ko ba ku da matsala? Duk halin da muke ciki a Najeriya, an ƙara mana kuɗin mai, kun je kun ɗauko matsalan tahajjudi, kun zo kun yafa wa mutane. Yawa, matsalar mu ba matsalar tahajjudi ba ne. Tahajjudin nan nafila ne, ba fa dole ba ne. Yau inda zaka mutu baka yi tahajjudin nan ba, kayi azumin ka, Allah ba zai ce dan me yasa baka yi ba, in dai har kana da uzuri a wajen Allah.
Yawa, ba farilla bace ba. Shine. Amma an zo an ebo damuwan 'yan Najeriya daban, kun zo kun kwaso wani abu kun daura mutane akai. Muna fama an kara mana man kuɗin man fetur, ana kashe mutanenmu, ana satan mutane, an hana mutane zaman lafiya, baka fito ka zo kai magana ba. Dan iya shege kawai sai ka je ka ɗauko maudu'in mene? Tahajjudi, ka zo ka watsa wa mutane dan ka kawar da hankalin malamai, ka mai da su faɗa kan wannan. Ana kashe rayukan mutane, ana ba wa mutane shinkafa, ana zaluntar su. Duk kun ɗauke hankalin mutane akai. Yanzu gashi rigimar raba shinkafa na an manta da ita, an dawo kan tahajjudi na. Matsalar mu matsalar tahajjudi ne yanzu. Wani ya ce maka dole sai ka zo kai tahajjudi a masallaci? Waye sa ka? Kai tahajjudinka a gida ko kai a masallaci. Amma ni ban taɓa tsammanin malami ne da ake kiransa da suna malami zai zo ya kawo magana wai akan wai tahajjudi bid'a bace. Na zata ma za su yi saɓani ne kan abin da malamai suke saɓani akai, akan adadin raka'o'in. Wasu ce 20, wasu ce kaza, wasu ce 11, haka. Na zata akan wannan da ita ta burza. Amma maganar tahajjudi ya halatta ko bai halatta ba, wannan ba makanin magana ba ne. Tun daga hadisai nan da suke gwada annabi yayi. Kuma ka san duk hayaniyanka, duk zafin kanka, baka yi saka hana mu yi ba, tunda baka da dalili. So saboda haka ka ɗauko maudu'in da dai amfani 'yan Najeriya. Ana zub da jinin al'umma a Zamfara, an sa mutane a nan a Bauchi, an tashi mutane gari guda aka mene aka tayar. Kana Gombe kana tafsiri, yi nasiha mana. Kusa da kai, tsakanin garin da garin da kake tafsiri ba nisa, amma baka ware maudu'i ka jawo hankalin gwamnatin Najeriya, kai nasiha wa gwamnatin Gombe, kai nasiha wa gwamnatin jihar Bauchi akan dukiyar al'umma da jinin su da ake zubarwa ba. Ka zo ka kama magana akan wani abu wanda yake na daban, abin da baka da hujja akai. Allah ya sawaki. Malam ya ce summa lam yusalli bina hatta baqiya salasun min ash-shahri. Manzo Allah bai sake mana sallah ba sai da aka wayi gari sauran kwana uku, kenan ranar 27. Wa salla bina fi salisa, sai mana sallah, wa da'a ahlahu, ya kira iyalansa, wa nisa'ahu, da matansa. Faqama bina hatta takhawwafna al-fala, muka tsaya har sai da muka ji tsoron ma za a yi suhur. Qultu, ya ce sai nace, wa mal falahu? Yace as-suhur, shine as-suhur. To qala Abu Isa, Imamu Tirmizi ya ce hadha hadithun hasanun sahihun, ya ce wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Yace waqtalafa ahlul ilmi fi qiyam Ramadan, malamai sun yi saɓani akan tsayuwa na sallah a Ramadana. Fara'a ba'duhum, kaji inda na yi tsammanin za su samu saɓani. Wasu malamai suna cewa an yusalli ihda wa arba'ina raka'atan ma'al witri, za a yi ta ne sallah guda 41, raka 41. Wa huwa qawlu ahli al-madina, shine maganar mutanen garin Madina. Wal amalu ala hadha indahum bil Madina, su suke yin aiki, sun aiki da wannan ne a garin Madina. Wa aktsaru ahli al-ilmi ma ruwiya an Umar wa Ali wa ghayrihima min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam 20 raka'a. An samu wa'anda suka rawaito daga Umar da Ali an suna yi raka'a 20. Wa huwa qawlu Thawri, shine maganar Imam Thawri wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i da Imam Shafi'i. Wa qala Ahmad, Ahmad ya ce, wato ainihin ya ce da Imam Shafi'i kai ya ce wa hakaza adraktu bi baladina bi Makkah yusalluna 20 raka'atan, suna yin sallah raka'a 20. Ahmad ya ce ruya fi hadha alwanun wa lam yuqad fihi bi shay. Ishaq bin Rahuya ya ce bal nakhtaru ihda wa 40 raka'atan ala ma ruya Ubay ibn Ka'ab. واختار ابن المبارك على هذا الصلاة مع الإمام في شهر رمضان. واختار الشافعي أن يصلي الرجل وحده إن كان قارئا. Ya zaɓi cewa mutum yayi sallah shi shi kaɗansa idan ya iya karatu. Na zata wannan saɓanin shi za su tattauna akai. Wallahi ba magana akan mene sallan ta halatta ko bata inganta ba. Wannan kan abu ne wanda mene babu saɓani a kansa. Ina fata an gane. Saboda haka ya ƴan uwa, wannan bai ɗauke ba tukunna. Wannan okay, wannan hadisin hadisi ne a fayyace da yake bayani, kuma ba Imamu Tirmizi shi kadai ya rawaito shi ba, kamar yadda bayanai ya zo a nan wajen. Bayan shi Imamun Nasa'i ya rawaito cikin sunan. Shi yasa nace dama tunda Malam Baffa ya daga musu as-siha Bukhari da Muslim, to bari in daga musu mene aljami. Gashi nan a cikin sunan wa Sunanun Nasa'i. Ka zo cikin Sunanin Nasa'i, gashi nan a bugu irin nawa a shafi na 202. Shafi na 202, babi na dubu, babi na Da wato ainihin uku, hadisi na 1364, yana cewa, yace: akhbarana Isma'il ibn Mas'ud qala haddathana Bishr wa huwa ibn al-Mufaddal qala haddathana Dawud ibn Abi Hind an al-Walid ibn Abd al-Rahman an Jubair ibn Nufair an Abi Zarr, daga Abi Zarr qala, yace: sumna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam Ramadana, ce mun yi azumin wata Ramadana tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Falam yaqum bina annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai yi sallan dare ba tare da mu, hatta baqiya sab'un min ash-shahri, sai da wata ya rage sauran kwana 7, sai ranar 20 da nawa kenan? 23. Fa qama bina, sai yi sallah tare da mu, hatta zahaba nahwun min sulas layl, har sai da ya tafi kusan 1 bisa ukun dare. Summa kanat sadisa, sai a rana da ya rage sauran shida, ranar 24 kenan, falam yaqum bina, muka fito amma bai sallah tare da mu ba. Falamma kanat al-khamisa, ranar 25, qama bina, sai ya fito ya sallah tare da mu, hatta dhahaba nahwa min shatr al-layl, har sai da ya tafi 1 bisa ukun dare can. Fa kullu, sai muka ce: Rasulullahi, manzo Allah, law nafaltana qiyama hadhihi al-laila, da ma mun cika sauran daren kawai muka yi sallah gaba ɗaya. Qala, sai ce: innar rajula idza sallama al-imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu laylatin. Idan mutum yayi sallah tare da wani, tare da liman, har liman ya juya, to Allah zai rubuta masa ladan kaman yayi sallah. Qala, yace: summa kanatir rabi'a, sai a rana na huɗu muka fito, falam yaqum bina, bai fito tare da mu ba, bai sallan tare da mu ba. Falamma baqiya sulusun min ash-shahr, lokacin da ya rage sauran kwana 3 na watan ya kare, arsala ila banatihi. Kaji wannan ruwaya? Arsala ila banatihi, sai manzon Allah ya tura wa ƴaƴansa mata, wa nisa'ihi, da matansa, wa hashadan nasu, mutane, wa hashadan nasa, mutane suka taru. Faqama bina, ya tsaya ya mana sallah, shine liman. Kace manzo Allah bai taba yi ba. Hatta khashina an yafuta nal falahu, aka dinga mana sallah, muka dinga sallah sai da muka jingina can kusa da lokacin suhur. Summa lam yaqum bina shay'an min ash-shahri, daga nan bai sake yi mana sallah ba har sai da watan ya kare. Qala Daud, sai Daud ya ce: qultu, sai nace: mal falahu, wai menene al falahu? Qala, sai ya ce: as-suhuru, can lokacin suhur. Dan Allah, me duhun kai a cikin wannan magana? Kuma ka fito ka ce annabi bai yi ba kawai saboda san zuciyarka. Gashi nan a Sunan Nasa'i. Wai shin kuna karatu kuwa? Duba Sunan Nasa'i, hadisi na 1364. Kun ji wannan hujja na nawa? Ga Sunan Ibnu Majah, ga Sunan Ibnu Majah. Taho cikin Ibnu Majah, a cikin Ibnu Majah a hadisi na 1320 da wato ainihin bakwai, yace: babu ma jaa fi qiyami shahri Ramadan, babi da yazo zai yi magana akan sallan dare da ake a watan Ramadana. Ina ba ta an gane, a Sunanu Ibnu Majah. Sai yace wannan hadisi ne wanda yake sahih. Yace: haddathana Muhammad bin Abdul Malik bin Abi Shawarib, haddathana Maslama bin Alqama, an Dawud bin Abi Hind, an al-Walid bin Abdurrahman al-Jurashi, an Jubair bin Nufair al-Hadrami, an Abi Zarr qala, yace: sumna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam Ramadana, yace mun yi azumi tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah sabata gare shi, azumin Ramadan. Falam yaqum bina shay'an minhu, bai tsaya mana sallah a wani abu ba a cikin wannan, hatta baqiya sab'u layalin, sai da ya rage sauran kwanaki 7 a Ramadan din ya wuce na sallar dare. Faqama bina lailatas sabi'a, sai ya tsaya yayi mana sallah a daren bakwai, hatta madha nahwa min sulusil layli, har sai da muka wuce 1 bisa ukun dare. Summa kanatil lailatu sadisa, a rana na 24 sai muka fito, allati taliha, wacce take bin 23. Falam yakum ha, manzo Allah sai bai fito mana sallah ba, hatta kanatil khamisa, sai ranan 25, allati taliha, wacce take binta. Summa qama bina, sai ya fito mana sallah, hatta madha nahwa min shatr al-layli, har muka je can kusa da lokacin mene? Suhur na dare.
Wa qultu, sai nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, law naffaltana baqiyata lailatina hadhihi, da ka cika mana muka ci gaba da mene, da sallah sauran wannan wato ainihin kwanaki da suka wannan awanni da suka wuce. Qala, sai ce, innahu man qama ma'al imami hatta yansarifa fa innahu ya'dilu qiyama lailatin. Wannan ruwaya ta zo ta fa innahu ya'dilu qiyama laila, duk wanda ya tsaya tare da liman har liman ya idar da sallah, to Allah zai bashi lada kaman yayi tsayuwan dare. Summa kanatir rabi'a, a rana na huɗu sai muka fito, allati taliha, wacce take binta, falam yaqumha, sai manzo Allah bai tashi ya fito domin sallan ba, hatta kanat salisa, har rana ta uku, allati taliha, wacce take binta. Kale ce fa jama'a nisa'ahu, sai manzo Allah ya taro matansa, wa ahlahu, da iyalansa, wajtama annas, ya tattaro mutane. Kala, mutane suka taru. Kala, sai ya ce fa qama bina, sai manzo Allah ya mana sallah, ya mana limanci, hatta khashina an yafuta na falawa, sai da muka ji tsoron kada ma ya kasance ba mu yi suhur ba. Kila sai muka ce, ya ce wa mal falahu, menene falahu? Yace as-suhur, muka ji tsoron kada suhur ya wuce mana. Summa lam yakun bina shay'an min baqiyati shahri, sauran watan da ya rage bai tsaya ba. Dan Allah, waye bai gane ba? Wai waye bai gane wannan karatun ba? Saboda haka ka amsa kira, Malam Talhat Kantana, amsa kiran da Baffa Hotoro ya maka. Alburhan, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa gare ka, ka amshi muƙabala ga ta, ka zo a zauna da kai. Burinku shine gaskiya kuke nema, kuma gaskiya muke so al'umma ta gane, a daina gwara kan mutane. Ka fito ka amshi muƙabala na tahaddaka, mu zauna tare da kai, mu tabbatar maka da tahajjudi manzon Allah yayi, kuma ba bid'a bace, kuma sahabbai sun yi, kuma Umar ne ya sa liman akan ta ayi da dalilai ƙwarara. Kai kuma ka zo mana da dalilin da yake gwada cewa sallan tahajjudi biɗa ne, annabi kuma bai yi ba. Li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Kada ku gwara kan al'umma, kada ku dinga wasa da kan al'umma. Duk shekara sai kun kawo tartsatsi da hayaniya wa al'umma. Ku fito kawai a bugata. Yawa, Malam Baffa ya tarowa, ya taro kanta da nace ku turo mun Alburhan. Ko gobe ka shirya, alhamdulillahi, ka zo mu zauna tare da kai. Magana ne na karatu ake, magana ne na ka buɗe ka daura mana hannunmu akai shine. Kuma ba fa muƙabalan minti 5 ba, wannan ba muƙabala ba ne. A'a, ɗauka karanta buɗe, ba hadisin ba ne. Sai ka ce bai inganta ba, sai ka karanta mana, sai mu karanta mu ce ya inganta. Kuma bayan nan mu maka tambayoyi ka amsa, ka kawo malaman da suka ce biɗa ne, suka ce sallan tahajjudi biɗa ne, ka kawo su malaman. Saboda haka lokaci yayi da ya kamata a daina wasa da kayukan mutane. Yana ba ta an gane. Bauchi da Gombe ba nisa. A ai duniya ma ta ci gaba malam. Idan ya shirya ga fejin Fuadu za mu haɗu. Za mu yi magana wa Mr. Fuad. Kofa a buɗe take, ko gobe za mu zauna tare da kai. Alburhan ko shi Malam Dalhat ɗin, duk wanda yake ganin cewa lalle zai gamsar da mu, mu gaskiya muke nema. To fa lillahi alhamdu. Za mu zauna tare da kai ka gamsar da mu, ka gamsar da mutanen duniya. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ganin wai fa da minti 20 nace za mu yi, malam, kusan mun cinye lokacin. To ya mun cinye lokacin tafsirin. To amma dai alhamdulillah, abinda muke fata shine dama Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta. Allah ya gwada mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon binta. Amma ku daina cika mana baki, ku daina bawa ƴan ɗariƙa mafaka suna dariya. Wai suna murna ƴan ɗariƙa, ai gashi ma ƴan uwansu ma ba su yarda da sallan tahajjudin ba. Ka san su ƴan ɗariƙa dillalan sharri, jakadun ƙazafi. Eh, su damuwansu kullum ina ne inda za su samu makalewa bid'ar su da ta yi na so yadda suke so, ba mai takura musu. Duk wanda zai tare musu yaƙi, ko da bai tare da su, in dai zai tare musu yaƙi akan bid'ancin su su yi, to fa lillahi alhamdu su suna tare da shi. Allah ka ganar da mu gaskiya. Saboda ka sallan tahajjudi ba biɗa ba ne. Bayin Allah, ku je ku yi sallan tahajjudin ku. Mata, idan mijinki ya barki, fito ki sallan tahajjudi. Manzon Allah sai da ya kira matansa, ya kira ƴaƴansa, mutane suka taru aka yi sallah. Kai ka kawo mana inda aka ce matansa ba su taru ba da hadisi ingantacce.
Ka kawo. Yawa, ko kuma ka gaya mana yanda wannan hadisan suka zama da'ifai ne su. Muna jiranka. Yawa, in baka kawo ba ya tabbata fa buhital ladhi kafar. Allah ya gane da mu gaskiya. Saboda haka tahajjudi sunna ce, tarawihi sunna ce muakkada, ba wajiba bace. Ina ba ta an gane. Saboda in kai falillahi alhamdu, in baka da lafiya ko kana da uzuri baka samu daman yi ba, ba a ce maka dan me yasa baka yi ba. Ina ba ta an gane. Yawa, saboda haka ku bar mutane su yi addinin su lami lafiya. Saboda haka al'umman musulmi, ku fita sallan tahajjudi. ‘Yan mata da zaurawa, ku je sallan tahajjudi. Duk wacce aka kama ta tayi fasikanci, a hukunta ta. Shine kawai. Yawa, saboda haka ba a makalewa da magana cewa wai ana fasikanci da haka za a hana sallan tahajjudi. A'a, dama fasika fasika ce ko ba sallan tahajjudi. Yawa, fasika fasika ce, kwarto kwarto ne ko babu sallan tahajjudi. Duk wanda kaga ta fito sallan tahajjudi ta makale a wani lungu an kama ta da wani, dama kafin Ramadana ma tana iskancinta. Duk wanda kaga ya fito kwartancinsa lokacin tahajjudi, dama kafin tahajjudin dama dan iska ne. Saboda haka tahajjudi ba ta mai da ƴan mata ƴan iska. Tahajjudi, sallan tahajjudi bai mai da zaurawa ƴan iska. Tahajjudi bai mai da gayu su nemi ƴan matan mutane. Tahajjudi baya mai da gayu su dinga shiga cikin hijabin ƴan mata. Duk wanda ka gan shi dama tuni dan iskan ne. Saboda haka ba sallan tahajjudi ne kawo wannan ba. Da haka ku tantance abubuwa kawai, shine gaskiyar magana, malam. Saboda haka ba za ka zo ka makale mana a'a mata suna iya shege, a'a ana kama su da ƴan iska. Dama ƴar iskan ne tuntuni. Yawa, saboda haka dan ta fito sallan tahajjudi, dama kafin Ramadana mata saba. Yawa, suna da mahaɗansu. Ya kamata ne kawai kai tarbiya wa ƴaƴanka, wa ƴarka kawai, ka tusa iyayenta a gaba ku je sallah. Shine gaskiyar magana kawai. Yi tarbiya wa matanka ta tusa ƴarka a gaba su je sallah. Amma idan kuka yi a gida shi yafi. Shikenan, me a ciki? Duk maganar da ake yi kenan, mutum yayi a gida shi yafi. To me na cewa annabi bai yi ba? Ha? Allah ya sawake. Allah ka shiryar da mu. Allah ka raba mu da son zuciya. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kaurace mata.